Tofa wata sabuwa. Yanzu-yanzun wani mummunan rikici ya ɓarke tsakanin 'yan sa-kai da kuma mutanen gari. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne lokacin da wasu 'yan daba suka kama wani ɗan gidan ɗan banga, inda suka sassare shi. To bayan kuma sun sare shi, inda ya tura wani ɗan banga domin shi ma ya je ya ji shin menene abin da ya haɗa waɗannan matasa faɗa har suka kama ɗan ɗansa suka yi mai wannan sare-sare. To amma da yake su wannan matasa tsageru ne, suna ganin kuma sun riga sun fi ƙarfin kowa, wanda suna ganin hukuma ma za su iya hukunta ta. Take yanke shi ma ɗan bangan suka sassare shi, inda ganin haka lallai shugaban 'yan bangan ya ba da dama, ya ce lallai waɗannan matasa a je a zo da su, kuma duk aika-aikar su ko da sun kai Bello Turji, to lallai a kamo su a hukunta su, tunda babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Abin da zai baka haushi shine bacin lalle an je a kamo wannan matasa, to ɗaya daga cikinsu akwai wanda lalle ƙaninsa shine ya wannan aika-aika, inda ya nuna cewar lalle ba za a tafi da wannan ƙanin nasa ba. To su kuma 'yan banga ganin cewar lalle suna da ƙarfi a cikin hukuma, tunda sun san duk wani aiki da za a yi lalle suna tare da sojoji ko 'yan sanda, kuma suke kan gaba wajen kama masu laifi, wanda suna ganin ɗan bindiga ma wanda yake zuwa da bindiga idan kama jama'a yana kashewa, sun je sun kamo shi ba tare da sun ji tsoro ba. To balantana wayannan matasa masu wuƙaƙe, suna ganin ai kama su ba abu ne mai wuya ba. Wanda kuma a ƙarshe shi wannan wanda ya hana kama ƙaninsa a lokacin da ake tsaka da wannan rikici, take yanke lalle 'yan bangan nan inda suka koma gida suka yi wani sabon shiri, inda suka dawo da kayan yaƙin su, wanda kuma a ƙarshe shi wanda ma hana a kamun, inda shi ma suka kama shi, inda aka nuna mai cewa lalle shi bai fi ƙarfin hukuma ba, wanda tuni aka tafi da shi. Bayan kuma sun tafi da shi ne inda aka fara dukansa lalle da kan bindiga, wanda kuma a ƙarshe lalle aka fasa kansa tun ma kafin a kai shi ofishin 'yan bijilanci. To bayan sun je da shi ofis ne, inda suka ga lalle kansa yana zubar jini, kuma suna hangen wannan zai iya mutuwa musu. Daga nan sai suka ɗauke shi ranga-ranga, inda suka tafi da shi asibiti. To bayan an je da shi asibiti ne, daga baya sai ce gagarin ku nan. Wanda kuma a ƙarshe su wannan matasan anguwa wannan suka hana lalle a kama mai laifi, inda suka yi ƙungiya kuma suka zo suka ƙona ofishin 'yan bangan. Daga baya bacci sun ƙona ofishin 'yan bangan, kuma wasu daga cikinsu inda suka je sun ga 'yan sanda, to lalle ga halin da ake ciki, rikici wanda ya riga ya barke, wanda kuma sanadiyar wannan rikici lalle wasu an sassare su, sannan kuma shi wannan bawan Allah ya riga ya mishi rasuwa. Wanda kuma a ƙarshe lalle su 'yan biyar da suka yi wannan aika-aika a tuni sun gudu sun bar wannan yanki. Wanda kuma a ƙarshe sai aka je a kamo shugaban su, sannan kuma a kamo mataimakin, wanda shi shugaban a cikin wannan faifan bidiyo ya ce lalle shi bai taɓa cewa a kama wani a kashe shi ba, bai taɓa kuma cewa a daki wani ba. Shi dai ko da lokaci in an ce an yi laifi yakan tura dai a kamo mai laifin nan, sannan kuma in abun nan wanda za su iya sulhunta shi ne a ofis ɗinsu na 'yan banga, sai su sulhunta wannan abu. In kuma abun lalle ya riga fi ƙarfin su, sai su ɗauka su miƙa ma 'yan sanda, su kuma 'yan sanda daga nan sai su miƙa ma kotu. Amma sai ya ce lalle lokacin abun da ya faru shi baya nan, ya dai ba da umarni a kamo wannan masu laifi. To amma kuma kafin ya zo lalle wannan masu laifi an kashe su, idan ba ku manta ba. Irin wannan aika-aika na son zuciya ko da lokaci ana yawan yin sa, inda zaka ga mafi yawanci mai laifi daban, sannan kuma wanda ake hukuntawa daban. Kuma irin wannan abun ya taɓa faruwa lalle a jihar Jigawa, inda shi ma wani matashi ɗan uwansa ya laifi, wanda kuma jami'an tsaron 'yan sanda suka zo su tafi da wannan mai laifi, amma yanzu cewa lalle ba za a tafi da shi ba. To amma kuma daga baya 'yan sanda suka fi ƙarfin sa, inda suka kama wannan ƙanan nasa suka tafi da shi. To amma bayan an tafi da shi can, shi ma aka kashe ana dukansa. To daga baya kuma sai yayansa ya je irin ya kai mishi abincin nan domin ya duba ya ga ya irin lafiyarsa. To a ganin kuma 'yan sanda suka cafke shi, inda suka ce lalle lokacin da aka zo kama lalle kanan nasa, to lalle ya musu rashin kunya, kuma tunda shi tsagera ne, to su kuma nan lalle suna yin maganin tsagera, inda kuma take yanke shi ma suka cafke wannan dan uwan nasa, inda ba sun cafke shi, inda aka jefa shi a sel. Take yanke 'yan sanda suka dinga rubdugun duka, wanda dai a karke dai shi wannan wanda ya hana kama mai laifi, wanda shi a karke shi ma kashe shi aka yi. Abin da zai baka mamaki shine irin wannan abubuwan suna faruwa da dama, wanda kuma kowane ne kai ka san cewa in fa ka kama wani ka kashe, ita fa doka ba ta daune kama wani kashe shi ba. Kuma mafi yawanci irin wannan kashe-kashe da ake ta yawa a ƙasar nan tamu Najeriya ya riga yawa, kuma wannan kashe-kashe da kuke gani lallai shi yake haifar da ta'addanci a ƙasar nan tamu Najeriya. To lallai dole jami'an tsaro kullum muna gaya musu lallai sai sun gyara yanayin aikin su. Kar ka ce yanzu kai kana dan sanda ne ka dinga ganin cewa kamar ka fi ƙarfin doka, ko kana dan banga, ko kana soja, da zaran abu ya taso lallai ka mutum kashe shi, wanda kuma sai ka riga ka kashe shi sannan idan kai buɗe, wanda kai ka tabbatar cewa doka ba ta barka ba. Domin inda aka ce ake yi a rayuwa, da zaran wani kuskure za a kama shi a kashe shi, to kai kanka da an kama ka an kashe ka. To amma abin ba haka yake ba.
Duk wani abu da za a yi lalle ana yin shi ne a hankali, akan tsaya a bincike. Dan ta'adda shi ne bai da doka, wanda za ka ga shi dama ba laifi da ake mishi ba, ko da wani lokaci ya ga dama kawai zai nishaɗi ne kama jama'a ya kashe, sannan ya ɗibo su ya kai su daji, ya ce lalle a ɗauki kuɗin fansa a basu. Kai ko a matsayin ka na ma'aikacin gwamnati sai da ka ɓata lokacin ka kai karatu, sannan kuma an gaya ma ƙa'idoji na doka wanda lalle idan za ka yi wannan aikin sai ka yarda da su, kuma ka ce lalle ka yarda da su, sannan aka saka daga cikin hukuma. To amma kuma ko da wani lokaci da zaran ka kama mutum sai ka manta da waccan ka'ida da ka ɗauka na cewa lalle za ka tsaya ne ka kula da dukiyar al'umma, sannan kuma ka kula da rayukansu, sai ka manta da haka. Wanda kuma da ka shiga wannan aiki sai ka zo ka yi shi, wani lokaci ma sai aikin ya zama ta'addanci a gurinka. To amma ba za ka waye gari ka gane cewa ta'addanci kake ba sai lokacin da kai ma wani ya zo ya riƙe ka amma in cewa kai mai laifi ne. Tunda yanzu waɗannan mutane da aka kama su yanzu da zargin cewa sun yi kisan kai, duk da dai ba su ne suka kisan kai ba, to amma dai sun san wanda suka yi, tunda yaran su ne wanda suke tare. Yanzu waɗancan masu laifi in ma an gansu in ma ba gansu ba, yanzu waɗannan su za maka kotu, matuƙar ba su da hanya a gwamnati, to su ba a ƙarshe za a yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya ko kuma ɗaure rai da rai. In kuma Allah ya sa an ga asalin su wanda suka yi wannan kisa, to wa'annan abubuwan zai zo musu sauƙi, wanda in ta kama lalle kila alƙali zai sake su ko kuma a yanke musu wasu shekaru. Tunda kun san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya, mafi yawanci za ka ga mai laifi daban, wanda ake kama daban, sannan kuma idan an je kotu za ka ga mai gaskiya daban, mai ƙarya daban. To amma mafi yawanci sai ga wani lokaci shi wanda yake maƙaryaci in yana da hanya a gwamnati shi ne za a ɗauka a bashi katin cewa lalle shi ne mai gaskiya, sannan mai gaskiya kuma a mayar da shi mai ƙarya. Abin da ke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya kenan. Kuma irin wannan cuwa-cuwa ko da wani lokaci ba ƙaramin matsala take jawowa a ƙasa ba. Domin menene? Idan an je kotu yanzu ana dubawa shin wane ne yafi kuɗi, shin wane ne yake da mukami a gwamnati. To abin da ake dubawa kenan in za a shari'a. Kai talaka ma kwata-kwata idan rigima ya haɗa ka da wani basarake ko kuma wani mai kuɗi, in an zo kai talakan ma kwata-kwata ba za a saurare ka ba, saboda za a duba kai talaka kamar kai har za ka ce za ka ja da wane. Abin da ake dubawa kenan, shi wannan a matsayin shi na babba, yan fadan shi ma wani lokaci a ƙarshe za su iya kama ka ba su ci gaba da dukan ka, wani lokaci ma in ya irin haka a kama ka a kashe ka. Abin da ke faruwa kenan. Domin yanzu ga misali, yanzu kuna gani kamar wani taro da aka yi a kwanakin baya inda wani ɗan jarida ya yi ƙoƙarin ya shiga ya je ɗauki labarai. To amma wannan DPO da ke gurin tare da shi da yaransa 'yan sanda, ganin cewa shi ɗan sanda ne a wannan lokaci, kataken ke fara zagin wannan ɗan jarida, inda kuma ɗan jaridan nan shi ma ya ce to bari ya rama, tunda dai ya ga zagin ya wuce gona da iri, kuma shi ya san doka cewa lalle babu inda aka ce lalle dan mutum yana gaba da kai ko idan ya fi ka wani mukami a gwamnati ya kama kai zage ka. To ganin haka ɗan jarida ya rama wannan zagi, inda kuma DPO nan ya kama shi da duka, wanda kuma a ƙarshe yaran DPO nan maimakon su da suka san doka kuma sun sai da doka take sai su tsaya su bincike shi su ga menene ya haɗa faɗa da shi wannan ɗan jarida da kuma ogansa DPO, ba su tsaya suka wannan bincike ba. Take yake su ma suka goyi bayan DPO, inda kuma suka kama wannan ɗan jarida da duka, wanda kuma a ƙarshe suka zo suka fasa mishi kai. Kuma irin wannan da abubuwa da jami'an tsaro suke na cin mutuncin mutane ya sha faruwa a ƙasar ta Najeriya, ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Duk da gashi dai kullum abin zai faru, amma kuma kullum su masu laifin lalle kama su ake, ba ƙyale su ake yi ba. Domin dai kaga shi ɗan jarida kaga ba wai mutum ne wanda yake aiki da ka ba, a'a, shi ma ma'aikacin gwamnati ne, kuma duk abin da zai lalle ya riga ya san doka. Domin menene? Idan kana so, kamar yadda ake cewa lalle idan babba bai ji kunyan hawa jaki ba, to lalle jaki bai zai kunya kare shi ba. To wannan maganar gaskiya ne, domin ko da wani lokaci shi DPO idan da yana sabi yana da mutunci kuma ya san abin da ya kamata, kaga bai kamata a ce ya fito ya zagi wani ba. Domin dai yanzu an zo gurin taro ne, kuma duk wanda ya gan shi a wajen wannan taro lalle yana da mukami, amma yakan aje mukamin sa ne ya abin da ya kawo shi wanda yake mai kyau. Amma kuma shi DPO a wannan lokaci a'a, sai ya zo ya fito da wani sarrai wanda ba shi ne ba. Shi da aka kawo shi dama a gurin nan domin ya kula da dukiyar al'umma, sannan kuma ya kula da rayukansu. To amma kuma sai gashi mai dokar bacci ya fike da gengedi, inda ya zo ya fara zage-zage, wanda yanzu dukan da ya bar ɗan jarida a gurin, ka kaddara yanzu inda ɗan uwansa su ma za su hannu, wanda kuma a ƙarshe ba ƙaramin rigima za a yi ba. Ko da wani lokaci mutane abin da ya fi kamata su gane shine shi fa ƙarfi dama shine hukuma. Domin yanzu wannan ƴan sandan suke wannan guri a wannan guri, ni na tabbatar wannan ɗan jarida da suka dake shi a wannan guri, ka kaddara da ce akwai sojoji wanda suke ƴan uwansa a wannan guri, to a ƙarshe kaga ƴan sandan su ma za a musu duka. Domin dama duk inda aka ce yanzu a rayuwa an fi ka ƙarfi, ko da kana daga cikin hukuma, to babu wani abu da zaka yi a wannan lokaci. Wannan masu ƙarfi lalle su ne hukuma, sai kuma abin da suka yanke maka hukunci. Domin kowa dai yana ganin irin abubuwan da suke faruwa, ko ƴan bindiga ne inda za ga wani lokaci su kansu sojoji an kama su ko ƴan sanda, wanda kuma a ƙarshe suna ji suna gani za a je a tsare su, ba wani abu yasa haka ba, a saboda a wannan lokaci lalle ƴan bindiga sun riga sun fi su ƙarfi. Amma duk lokacin da su wannan sojoji da ƴan uwansu za su zo su kuma da manyan makamai wanda suka bai wannan ƴan bindigan ƙarfi, to dole a wannan lokaci za ga su kuma ƴan bindigan nan sun yi da randa, sannan kuma sun riga sun bi doka, saboda sun san a wannan lokaci idan suka ce za su tsaya su jayayya, to lalle su za su sha wahala, kuma a ƙarshe za a kashe su. Dole a wannan lokaci za ga sun miƙa wuya, ko da ko suna so kuma ko ba su so, tunda lalle an riga an fi ƙarfin su. To abin da ya kamata kenan a gane.
Gane, sai dai kowane lokaci muna kira ga jami'an tsaro, duk wanda ya riga aka ce ya laifi, to maganar duka ba ta taso ba, tunda dama doka bata ba da dama ku da kyau ba. An ba da dama a kama mai laifi, lalle a je a gurfanar da shi, a yi bincike. In an tabbatar da cewa ya aikata laifi, a miƙa shi kotu, ita ke da ikon ta yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata, ko dai hukuncin shekaru ko ɗaurin kisa ne ko ma da menene, ita san me ya kamata ta lalle ta aikata mishi. To amma irin wannan hukunci na gaugawa da ake nunawa a matsayin ka na ma'aikaci, sai ka mutum da duka take yanke, wani lokaci kuma shi ke ja irin har wannan ɓarna ya zo shiga ciki. Sannan bayan ɓarna shiga ciki, ka nuna cewar kai ma kana son yanzu ka gudu ne ka ceci rayuwarka, wanda kuma lokaci ya riga ya ƙure maka. Don Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Ina godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ana zargina da an yi kisa.
An yi kisa ne ko kun yi kisa?
A ni ba ni a ciki.
To waye ne ya yi kisa?
Yara biyu ne suka yi duka.
Yaran waye?
Yara na ne.
Yaranka?
Eh.
Ban gane ba.
Yara na ne na ofis namu.
Okay.
Su ne suka yi duka.
Sun duki waye?
Wani yaro ne.
Me sunan shi?
Sunan shi Ojo.
To yaran ma maharba ne?
Su maharba ne.
To maharbi kam duka aka san shi da shi ne ko kuma harbi aka san shi da shi?
Harbi aka san shi da shi.
Harbi.
Eh.
Harbin wa?
Harbi a daji.
Ok, dabbobi ne ko mutane?
Dabbobin daji.
To wanda aka kashe fa, dabba ne ko kuma mutum?
Mutum ne.
To ya aka yi?
Eh, abin da ya faru, akwai mai suna Ɗanjuma. To yara sun tada faɗa a cikin anguwa, sai suka sari yaron shi da adda. Neighbour nashi ya zo zai raba, shi ma suka sare shi a adda a kai. To sun ɗauke su sun kai su Kufare, daga Kufare an tafi asibitin su, an je an yi treating nasu. Bayan sun dawo gida, sai yaran suka sake tasowa, shi ma za su sari Ɗanjuma. To shine Ɗanjuma sai ya yi gudu, sai ya zo ofis namu. Akwai namban waya na a sama daga bakin ofis ɗin. Sai ya ɗauki namban waya na, sai ya kira ni ya gaya mu. Sai na tambaye shi a waya, na ce, "Ɗanjuma, ban waye ka ba?" Ya ce eh, shi ya zo ya ɗau namba na ne ya kira ni. Na ce masa, "To yanzu ka je ka yi report a Kufare?" Sai ya ce ya je Kufare, police station na Kufare. Sai ya ce ya je ya yi report, har ma ya je da ɗan shi wannan aka sare shi da neighbour na shi, sun je wurin. Sai na ce masa, "Ka tabbatar kun je?" Ce ya je, daga wurin yake, amma ya dawo gida, yaran sun sake sun biyo shi har gida. Don Allah mu taimake su, Kufare sun ce in mun kama yaran a kai wa Kufare. Sai na ce masa, "To bari in kira yaranmu." Farko wannan na fara kira, Abdulhamid. Da na kira Abdulhamid, ya ce mun yana gida. Sai in ce masa, "To ka zo da Allah, akwai yaran da suke sare-sare, a je a samu a kama ɗaya ciki a kai Kufare." Wannan ya sari ɗan Juma. Abdulhamid ya zo, na kira Musa, na kira Haladu, sai na kira Yayo. Suka zo da keke napep. Shi ɗan Juman ɗin ya zo da ɗan wani ƙaramin yaro. Yaron ya ce shi ya san yaron da ya sari ɗan shi ɗin yana nan a rumfan mai shayi yanzu haka yana zaune. Sai aka tafi da wannan yaro.
Waye ne ya tafi da yaro?
Ɗan Juma da su maharbanmu.
Maharban ku ne ba su da suna?
Ɗan abunan Yayo da Haladu da Musa da shi Abdulhamid. An tafi za a je a ɗauko yaro a rumfan mai shayi, sai rikici ya tashi. Ashe ƙanin wannan ya rasu ne, shine sai ya hana akan ba za a tafi da ya ƙaninsa ba. To da rikici ya tashi daga wurin, sai Musa ya kira ni ya ce mun an tada rikici a wurin. Ni ina yin Numan Numan ne. Na bar mota na, na kulle mota, sai na taho na zo na same su ana rikici, sai in ce ku ƙyale su. Sai ya kama yaron shi ƙanin, ya ce ƙanin sa ma bai da lafiya, don jiyan da sun yi faɗa shi ma an daddake shi, kaga wuyansa adda ne aka sare shi da shi. Sai na ce to ku tafi. Sun tafi, ya saka ƙanin shi a cikin gida. Mun kama hanya da ni da ciyaman din, mun kama hanya muna tafiya. Abdulhamid da shi Musa da Haladu su kuma sun yi kudu. To ban san me ya faru ba a kudu. Sai dawowansu kenan, sai suka kira na waya cewa sun kama Ojo amma suna zuwa da shi.
Shi Ojon me yayi tun da dama ba
Shi ƙanin ya hana tafiya da ƙanin shi ne, ba wai ya yi wani abu ba.
To ai ba ku kama wancan ne ma balle shi ya hana.
Eh, ni ne na hana, da yake an tada rikici sai na hana, na ce su rabu da su, don in an ce za a yi rikici kaga ba daɗi. Sai na ce su bar shi, shine aka bar shi, kowa ma ya tafi.
To ina Ojon yanzu?
Ojo ya rasu.
Yaushe kuka kama shi?
Duka a ranar din ne duka abin ya faru. Na manta ranar, yau kwana shekaran jiya ne.
Kwanansa nawa ne a wurin?
Bai kwana ba, ba ni na kama shi ba.
Kace yaranka.
Eh, yarana ne.
Kuma sun kai ofis naka.
Sun zo daga wurin din suka wuce, ba su tsaya ko fara ba saboda Sun dake shi a kayi, sun wuce asibiti.
Ina suka kai shi?
Dukka ni ban sani ba. Sai da sun je asibiti ne sai shi Musa sai ya kira na waya.
Wane ya dake shi a kai?
Musa ne da Haladu.
Ina Musa?
Ba sa nan ni tun Duka ni ban san da suke ba.
Ina Haladu ne? Duka yaranka ne?
Eh.
To yanzu ku kam yadda aka koya muku ko kuma yadda kuke gudanar da aiki, idan kun kama mutum shikenan sai ku dake shi a kai?
A'a, ni kam ban ce su daki mutum ba, kuma ban tura su don su je su daki mutum ba. Ni dai na tura su su kama wannan yaro na Rumfan Mai Shayi su kawo wannan.
Ranka da sunana Abdulhamid Sale.
Shekaru ka nawa?
Na da 42.
A ina kake da zama?
Na Walwal Gogo, Saminaka.
Me sana'arka?
Kafinta ne ni.
To banda kafinta me kake, me aiki?
Na Hunters.
To me sa kai kuma ka shiga?
Eh, ana zargin mu da aikata kisa ne kuma ba mu bane.
To waye ne ya yi kisan?
Wanda suka yi wannan duka dai shine Haladu da shi da Musa.
Menene dangantakanka da Haladu da Musa?
Muna aiki tare da su a Hunters.
To me yasa har su suka ake zargin su ko kuma ake ba zargin ku?
Muna tare ne da su lokacin da abin ya faru, yayin da shi Musan wannan Ojo ya zo zai gudu bayan ya hana mu kama wannan mai laifin da muka je kamawa. Suka ce
Kamar ya ne shi Ojon ya hana ku kama wanda kuke son kama?
Ya hana mu, ya ce mu ba za mu tafi da wannan ɗin ba.
Dama kun kama wancan ne?
Ya, mun same shi.
Kun kama shi ko ba?
Mun same shi, mun ɗauko shi har mun fito da shi waje za mu tafi da shi. Ya ce Eh, da ni da Musa da Haladu da Yayo muka same shi.
Ku nawa ne kuka kama shi da? Ku huɗu kenan.
Eh.
Sannan shi Ojon shi kaɗai ya hana ku tafiya da shi?
Akwai 'yan uwanshi da suka zo, abokanan shi 'yan anguwan. Akalla sun kai mutum wajen 50 ko sama da haka. Sun zo da sanduna suka ce ba za mu tafi da shi ba.
Kenan ba shi kaɗai ba ne.
Eh, sun ce ba za mu tafi da shi ba.
Mutanen da suka hana ku sai
Sun watse ne ranka da suka watse bayan shi din mun gan shi.
Yanzu ana zargin ku akan cewa kun nuna mishi ƙarfi ne da kuma cin zarafi.
Haka ake zargin mu da shi, ranka da.
To yanzu waye ne ya buge shi an ce har ya rasu?
Musa ne da shi da Haladu.
Da me suka buge shi?
Da sanduna ne.
Sai nan taron dangi aka yi.
To da aka ɗauko shi daga can aka kawo shi ofis akan
Awa nawa? Kaga ba mai gidanka ya ce ba kawo shi ofis ba. Kuma kai kace an kawo ofis. Wa yake mana ƙarya tsakanin?
Ba kai shi police station ba yake shi ma.
Ba ofis na police muke magana. Ofishin ku na ku hunters ne.
A mun zo da shi ofis.
Ai yanzu kace an kawo shi ofis.
Eh, mun zo da shi ofis.
Kuma mutanen garin, mutanen Waru Jaɓe masu samu naka sun tabbatar mana ma da cewa ya jima a ofis na.
Gaskiya mun kawo shi ofis.
Kwana nawa yayi?
A bai kwana ba. Bai wuce irin awa 1 ne zuwa 2 ba.
Zuwa 2.
Shi lokacin baya nan.
Wannan ya ce wai kai shi ofis ba.
Baya nan lokacin. Baya nan.
So kenan wa yake mana ƙarya?
Lokacin kafin mu zo ofis mun samu shi ya riga tafi, ranka dai.
Amma me kashe mana ba kace ba kai shi?
Eh, ni ai bana na ai.
Ba wai inda kake muke tambaya. An kai shi ofis naku ne ko ba kai?
Daga wurin da suka kama shi kan sun abin.
Ka ji abin da ce. Na ce an kawo shi ofis ne ko ba kai shi ofis naku ne ba?
Ni bana na ai. Ni sun tafi asibitin suka kira ni.
Kaifa?
To ranka dai da Da eh, ina nan aka kawo shi ofis.
Baka nan. Kana wurin.
Aka kawo shi ofis ba?
Da me kuka daure shi?
Ba mu daure shi ba.
To a ina kuka kulle shi?
A ofis ɗin kenan mun sa mashi can aka ajiye shi.
To ka san yanzu mutanen har sun je sun ƙone ofishin, sun ce wai kun kama shi kun je kun kulle shi a wurin.
Akwai wata Akwai matan
Kuka kama shi ba ku kai shi police station ba?
Muna shirin kai shi police station ne shine sai Akwai wani yaron da aka ce shi ma yana daga cikin membobin da suka hana mu abin nan, kuma yana kusa da inda muke.
Wani irin shiri kuke?
Shi aka ce aje a ɗauko shi. Mun tafi ɗauko shi kenan.
Wani kafin ku zo ku haɗa shi.
Eh, sai mu rabu da su su biyu.
To baka gani kun yi kuskure a wannan wuri? Baka san doka ya yarda muku ku kama wanda kuke ga ya aikata laifi, amma doka bai yarda muku ku riƙe shi a wurin ku ba?
Haka ne, akan za mu zo mu ɗauko wancan ne mu haɗa su.
Ka ga abin da kuka aikata.
Gaskiya abun ya kashe man jiki sosai. Na ji na yi nadama.
Mutanen samu naka suke son su ji bayani daga wurin ku, me za ka gaya musu?
Gaskiya mun aikata laifi mai girma. Sannan kuma muna neman afuwa da dukkan jama'a da suke ji su.
Na fahimce ka kenan kun yi nadama.
Gaskiya.
Kai fa yallaɓai?
Eh, mun yi nadama abun da ya faru. Duka kowa da kowa samu naka siya guri. Iyayen yaron kuma Allah ba su haƙuri.
To kamar dai yadda kuka ji wannan tattaunawa da muka yi, za mu amfani da wannan dama mu ci gaba da kiran 'yan sa kai waɗanda suke tallafa ma jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya da kuma kare rayuka da dukiyoyin al'umma, da su guji ɗaukan abin da ya saba ma doka, sannan kuma su dukufa abin da doka ya halatta musu su yi. Za mu gudanar da bincike bilhaƙi da gaskiya, sannan kuma za mu gurfanar da duk wanda aka samu da aikata wannan kisa zuwa gaban shari'a domin kowa ya girbi abin da ya shuka.